Kwana lafiya, ka tashi lafiya, hutawanka da alheri zaki. Amin magajin sarki, amin magajin sarki, amin a gaishe ku. Malam, ina zuwa?
A baƙo ne ni, wato an ainihin aiko ni ne gurin magaji.
To daga ina?
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahal.
Kai, waye ne zo ku hana shi wucewa? Ba kwa ganin babban bako ne? Malam, bismillah.
Afuwan mai nasara. Baƙo, barka da zuwa.
Wato ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Allah cikin ikon shi, a cikin mutanenmu akwai wani mutum guda da ya taho wannan yanki a shekarun baya da suka wuce. Wato a ɗan yi haƙuri da abin da zan faɗa idan magana na ya ɗainin wato tsauri.
A ba matsala, bismillah.
Yauwa. Wato shi mahaifinka wato mai gari yana da rauni saboda ba shi da wani ƙwaƙƙwaran shiri a tattare da shi, kuma baya son ci gaban kanshi saboda ya fi so ya tsaya a matsayin shi na mai gari, baya so ya ainihin matsa zuwa mataki na gaba, wato ya zama ainihin sarki mai daraja na ɗaya.
Eh, a gaskiya haka ne, domin shi mai gari a kullum so yake tabbata a matsayinsa na mai gari.
Allahu akbar. Wato ainihin makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne musamman domin in taimaka maka. Akwai wani shiri da za a yi maka, za mu tashi da ni da kai za mu tafi ɗan nan gaba kaɗan. Akwai wani tsibiri da za mu je wannan guri, wato a yi maka wani ainihin shiri wanda nan ba da jimawa ba cikin ikon Ubangiji kana iya karɓan sarauta. To da zaran ka karɓi sarauta, wato duk abin da kake da buƙata shi za a gudanar a wannan yanki naku gaba ɗaya. Idan dai Allah ya sa ka ga wato ainihin shi gwamna ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, kai ko da shugaban ƙasa ne Allah ya haɗa ka da shi, to duk abin da ka umarce shi ya yi dole shi zai yi, ko yana so ko da baya so.
To, alhamdulillah. Dama na jima ina jiran wannan rana.
Na'am.
Yanzu ina sauran mutanen naka suke, algafarta malam?
Wato ainihin wannan guri da zamu je ba wani tafiya bane mai ainihin nisa sosai, amma kai yanayin yadda zaka ga tafiyan, za mu yi tafiya ne a cikin daƙiƙa kaɗan, amma a zahiri tafiya ce wato ta ainihin kwana 2 jirgi yake yi a sama a sararin samaniya. To shine za mu yi shi a cikin lokaci kaɗan cikin ikon Ubangiji. Allah ya hore mana wannan baiwa.
To alhamdulillah.
Na'am, sai dai wato su waɗannan mutane naka ba za yiwu mu tafi wannan guri da su ba, saboda guri ne da babu wanda zai taka wannan guri sai dai ɗan sarki ko kuma wato ainihin wani babban malami ire-irenmu.
Bismillah.
To, bismillah.
Kai, ku jira mu, za mu je nan mu dawo. Baƙona ne, yanzu za mu dawo ba da jimawa ba.
Ranka ya daɗe, an ce kar mu ɗauki idon mu a kanka.
Kai, ni za ka yi wa rashin kunya? Ina faɗa kana faɗa? Garin nan fa nawa ne. Umarni na za ku ji ba ni mai gari ba. Domin mai garin ma nan kaɗan gaba kaɗan ni zan maye gurbinsa. Zo mu tafi. Nan kaman kwanar Galadima na bayan gari.
Eh to haka zaka gani a idonka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, bai fi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kwarin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen. Na gode fa.
Abokina, ka kasa tsaye, ka kasa zaune.
Habu, wannan wace irin jarrabawa ce? Kaga babu talo, babu babur, wani tsinannen ɗan damfara ne ya zo ya dare ni. Kai.
Abin da nake so da kai, ka daina tsinewa duk wani wanda yake wani aikata wani abu mara kyau, saboda sai ya zo ya kuntuka maka abin da ya fi wannan. Eh, yanzu haƙuri za ka yi wannan abin, idan rabonka ne, idan kuma guminka ne, Allah ya bayyana maka shi.
Habu, dan Allah wannan wace irin addu'a ce kake yi? In ba gumiya ba ne ba, gumin uban waye? Na fa lura ma mun na fa kake da musibar ta same ni fa.
Kuma har da zagi? To ai dan na ce in guminka ne Allah ya bayyana shi, sai ya zama rikici, sai ya zama tashin hankali.
Gaskiya ne. Sai yanzu na gane ka. Wallahi da bakin ciki kake da babur ɗin da na samu. Shikenan. Na gode. Allah isa wallahi.
To Allah isa kuma a to sai dai ta bi ka wallahi, dan ni ba ni na damfare ka ba, kuma Allah isa ba abin da za ta yi mun ba, kuma ni na koya maka abin da kake yi ba ka har ka samu kuɗin ba.
‘Yan mata, ni nake kiranki.
To ba za ka iya fitowa ba, ni zan zo in same ka? Ca nake ba za ka fito ba ai.
Amma na ji daɗin ganin ki, kuma na daɗe ina neman mace kalar macen da nake so a raina zan aura. Allah ya nuna minki.
Allah ko?
Amma me sunan matar tawa insha Allah?
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
Binta, gaskiya bai kamata ki sake faɗa tarkon irin waɗannan yara. Hasali ma, mafiya yawan rashin albarka aure tana ɗauko asali ne daga farkon manema auren. Saboda haka Binta, ki wuce, ki tafi gida, ina zuwa.
Wannan waye wannan, ko babanki ne?
Kawu, gaskiya ni ka daina min irin wannan abun.
Ni ne kawun naki?
Kaga wannan fa shine yanzu na 12 da yake zuwa wurina neman aure, amma duk ka tarwatsa min duk plans ɗina. Sai ka ce kai zaka aure ni?
To dama wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Aure? To, a'udhu billahi, sai ka ce a garin Maguzawa?
Kaga dan Allah, shirme ne kawai, kuma ka san wannan abin nan da ke damuwan tsofaffi idan sun fara tsufa ya dan fara cin kai.
Kawu, ka yi haƙuri kawu. Ni mutum ne na gari wanda na zo kuma in Allah ya yarda.
Aure. Wallahi dama na daɗe ina neman mai kumari. Wallahi.
Kaina na daɗe ina neman kalar ki.
Allah. Mu tafi ko?
A'a, zagaya ta can. Ta can zaki zagaya. Hakuri kawu. Zan ba ta sako ta kawo ma. Zan ba ta sako kawo.
Ai yana son sako irin haka, ka gane? Ai wallahi kawu yana buƙatar saƙonni.
Mun zo, kada in faɗo, kada in faɗo.
Sannan Alhaji.
Yawwa. To ga shi ma a ƙofar gida. Na turo yara wajenka bila adadin ka bani kuɗina, amma ba a samun ka. To ga shi na zo da kaina, ka bani kuɗina.
Alhaji Audu, kuɗinka ina sane da su. Ka yi haƙuri, waɗansu abubuwa ne suka sha min gaba, nake so idan na kawar da su zan zo har gida in kawo maka kuɗinka.
Wane uzuri? Kwana nawa muka yi ya ƙare har da kwana 6. Ka bani kuɗina kawai, in ba haka ba zan maka wankin babban bargo yanzu.
Alhaji Audu, kada ido ya rufe, na ga kamar da akwai alkunya tsakanin ni da kai. Sirikina ne fa kai, ‘yata tana gidanka ba.
Siriki? Kai wa ya gaya maka cewa a maganar kuɗi ina wani surukuntaka ko alkunya? Daga jinya fa na taso na zo gidanka, maganar kuɗina. Babu wannan maganar, ka bani kuɗina. Kuma bari in gaya maka, da ina duba alaƙa a kan kuɗi, da ba zan yi arziki ba, ba zan kawo ma yanzu ba.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji Audu, yanzu ko dan darajar ‘yata da take a cikin gidanka ba zai sa kai mun alkunya ka ɗaga mun ƙafa ba?
Wace alkunya? Kai ba dan ma na kai zuciya nesa ba. Wannan fitinannen 'yar taka abubuwan da take ai da na sa sun matso da kai na kamfata maka mari. Ƙwarai? Bari ma ka ji, zan ɗauki matakin da dole sai ka biya. Ɗan sanda zan je in haɗa ka da shi, ko kuma mu je wajen alƙali tare da kai.
To ka yi haƙuri.
Ku mai da ni gida.
Tashi babur.
Kai kuma ni zan dawo da kaina, ba zan turo ba. In baka bani ba. Ku yi a hankali.
Je ka a hankali.
Je ka a hankali da Allah.
Madakin Dogarai. Galadima. Yanzu abin da ku mun kenan. Duk zaman da muka yi ne.
Ka daɗe kai karko sarki.
Gaskiya ne. Amma a ce Yarima ya ɓata hannunku. Kuma har ku zo ku gaya mu. Ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku. Ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalinku za a yi muku magana ku ansa. To ku gaya mini inda Yarima yake. Kowa ya karɓi Yarima. Ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk ina kuka aje yaron nan mutoci shi.
Wallahi za ta kai gare da ba an muku magana ma ba ku ji ba balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wuri.
Ba zan idan na bar ku Allah shage ke.
Ko aljani ne ya ɗauke shi sai ya fito da shi nan kai.
To bari ga ku ne. Aikin banza, aikin wofi. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu naira miliyan 100 idan har ya kai haka a wajenka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka bata kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a a ka ku illanta mini yaro. Wannan yaro da gwani shi kenan guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku?
Rabin garin nan ne za a ba su.
Ya isa da shi kenan, shi kenan zan samu da kawo. Na san zan baku. A'a, maimakon in yi a ɓoye ku gaya mini me kuke so. Ina. Ba zai yiwu ba. Ina nake da wannan? Bakin abin da na taramani wani babanmu ya bari da nawa da abin da samu da gonakin da muke da su ko na sai gaba ɗaya abin nan ba zan samu na samu miliyan 100. La sarki magaji.
Allah ya baka haƙuri.
La sarki magaji. Wannan kuɗi ina zan same shi?
Ranka ya daɗe. A gaya ciyaman sai ya rubuta sai a miƙa gwamna.
Ka talla ka fito. Chairman na ina? Dalar to chairman din ne yana ina yanzu? Yanzu duk wani magana sai an sa hannu, sai ya je ya cike, sai ya ba PMB, sai ya ba wane ai abu sun ce gobe gobe zuwa gobe sun bani kwana ɗaya suka bayar.
Subhanallah.
Magaji babu shi. Wallahi wallahi wallahi. Magaji babu shi kenan. Magaji babu shi. Yo Allah. Ba magaji.
Allah huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Idan magaji ya ke billahi. Ba magaji wallahi babu shi. Babu shi.
Allah huci zuciyarka.
Za su kashe mana magaji. Ba da wani ɗa ba jika. Wannan kujerar ta zama fafaran da kenan.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryar mu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Sarki mu fita tare. La ilaha illallah. Ina. Shi mana yalla bai. Na. Amma tun da ina riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa.
Billahi.
Kare kare bace, kare bace.
Ne ma yana
Kwashe zai billahi. Ina dawowa zai wuce shi. Mu je mu je mu je.
Wallahi na kai. Kai ya da baka sai billahi la na sarki. Billahi la na kai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Lami Beauty, wallahi har kin tsorata ni.
Baki samu labari ba ne?
Labarin me? Ke fa kin cika shegen gulma.
Yanzu na ga mijinki an kama shi har da onka a hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Ko dai yana da abokan gaba ne. Subhanallah, Bintalo.
Inna lillahi.
Subhanallah, me ya same ki?
Cikina, cikina ke min ciwo.
Ko dai ciki ne?
Ni ne dai Haladu sarkin barayi.
Haladu, wallahi wannan abin da kaga na ɗauko na riƙe. Ba zan ɓoye maka kuɗi ne. Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama suka riƙe. Aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba. Kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji.
Wallahi dambun nan da fiyo watan nan da ka samu ka ci sa'a. Zuwa gobe na rantse maka da Allah, idan ba a kawo kuɗi ba, dambun ma ba za ka same shi ba. Ai na gaya maka, ya ɗauka za mu ban masa kuttun ne. Da mun ban masa kuttun, da ba mu iya yin komai ba.
Hai, gudu zan. Na ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai ci. Na ga alama.
Sarkin barayi, ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya furar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, ya fata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san taɓa ni sai ya shirya, dan ni ban gane yara kokan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karɓa. Gansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya fata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Mata, matan garin mu kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko dan rawanina. Idan kin ƙi a yau a gobe kya kawo tsaba. Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya fata lokaci. Sarki, sarkin